Chetan, na tabbata ba wata matsalar da za ta sake tasowa, kuma ke ma dai ya kamata ki ci gaba da kulawa.
To shikenan.
Kai ka tsaya! Malama tana kulawa da ni sosai, saboda haka mu ma ya kamata mu kula da ita, ko ba haka ba? Mu ɗauki malama mu kai ta har gida. Malama, mu je ko?
Hau mu je.
Malama, amma fa idan sauri kike gara ki je gida a ƙafa, saboda ko gudun wannan mashin ɗin da tafiya a ƙafa duk ɗaya ne. Mu je, baby! Malama, ta ina za mu bi ne mu je gidanki?
Ni kaina ban san inda nake so in je ba, amma ji nake kamar in ɓata tsawon rayuwata muna tafiya a haka. Za mu iya mu ta tafiya?
Za mu iya, malama. Ni ba na da matsala.
Ki daina dariya mana, baby.
Kana yawan tunani da yawa, baby. Baya da kyau ga lafiya.
Ruwa yake koya miki duk wannan ne?
Kawai daga ciki yake tawowa, baby.
Baby, ni ma zan iya bin ku a yawon ƙarin ilimin naku?
Wannan tafiyan fata makaranta ce, baby. Yara ne kawai za su tafi. Dai ina ce maka, baby, wannan ba zai sa a yadda ka bi mu ba.
Na gane. Baby, ya kamata ki kula sosai, kin ji ko?
Ba zan kula ba.
Idan mota tana tafiya kar ki fito da kanki ta taga.
Sai na leko da kaina.
Kuma kar ki fito da hannunki waje.
Haka ma zan yi.
Ke baby, kuma kada ki je ko ina ke kaɗai, kin gane?
Sai na ma je.
Zo nan. Kuma duk wanda baki sani ba in ya baki abu to kada ki karɓa.
Sai na karɓa.
Baby zan yi kewarki.
Ni ma zan yi kewarka, baby.
Ga motar mata iso. To mu je ki shiga.
Sannu Baby.
Sannu kutta.
Nivi, ki kula fa akan kutta sosai, kin ji? Ki kula, ki mai da hankali.
To.
Ai zan kula maka da ita kawu.
Kai, zan yi fata-fata da kai. Je ki can baya ki zauna shalele.
To, baby.
Na zubar ma da haƙora. Ka shiga taitayin ka dama.
Ka yi haƙuri kawu.
San kamai bakinka a wajen.
Baby, sai an jima.
Aha.
Sai an jima.
Yawa.